Ina. A san fa kar in je.
Muna tare da Honorable Khalid Ahmed Nasara, inda yake zuwa duba ayyuka na mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya.
Aikin ruwa.
Da yardar Allah, aikin ruwa da ake yi, aiki yana tafiya daidai da yadda ake so. Insha Allah za mu duba abubuwan da mai girma
Nan menene nan? Inda ake famfa ruwa.
Nan wurin basement ne. Kaga tunan da aka yi ƙasa.
Ya yi ƙasa, wanda za a kafa abubuwan da zai sa
Pump ɗin shi ne za a sa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Kamar yadda kuke gani, da yardar Allah, mun yi niyyar ɗauko muku wannan ayyuka da kuma Juma'a. Za mu ci gaba da updating ɗinku in Allah ya so ya yarda. Me sunan? To, ga nan ga Architect Yusuf Adamu, ga Injiniya Sadiq, babban oga kenan. Ke ga mutumin ka wannan ba injiniya waye? Injiniya Abdulrahman. To, kamar yadda aka faɗa, nan wajen da yake raba ruwa ne.
Basement.
Basement ne nan gurin. Shine wajen da zai ba su first tank ruwa, pump house kenan.
Da za a dinga pumping ɗinsa da zai rarraba mutane cikin gari ko ta ina.
A wannan zai ba basic wannan surface tank ɗin nan ne. Shi kuma surface tank zai killa zuwa overhead tank.
Ina ne overhead tank ne?
Wannan ne, nan ne wajen da ake tona.
Ok, can ne ake tona overhead tank. Ba dai wancan da nake gani.
Wancan gurin da ake tona shi ne overhead.
Wancan ne ake tona daga nan.
Amma shi ruwan yanzu
A wajen ma'aikata kenan.
Sannan shi ruwan ina ne wannan yake da suna jurisdiction yake, kamar daga nan zuwa ina zai kai? Ina da ina zai kamar Tumfure da kuma ina zai kai ruwan?
Eh, wannan dai da an ce daga nan zai kai NTA ne. To amma yanzu zai ga an da batin shi zai kai Mega Park.
NTA. Mega Park. Wanne ne Mega Park? Na nan kusa ko na ina?
Can dai.
Nan sabon tasha ne.
Ok. Ok, sabon tasha. Ok, na hanyar Bajoga. Ok, daga nan za a yi pumping ɗinsa zuwa iya can ne ko kuma akwai wasu wurare daban?
Eh, akwai dai wurare cikin
Gidajen mutane
To ya za a yi da su? Su dole aiki zai hau kansu ko kuma akwai inda za a abin nan ɗinsu?
Eh, akwai pipe da aka yi gurin.
Ok, a wurin ma.
Yanzu wannan basement ne, ai ga nan pipe a ƙasa.
Yanzu wannan shi aikin ya kai tun daga yaushe aka fara shi?
September na aka
A wannan September aka fara shi har aka yi waɗannan abubuwa da yawa haka. Alhamdulillah. Kuma shi da lura da inuwa gida-gida.
Gaya mai.
Insha Allah kowane juma'a za mu ringa updating wancan wurare kuma wancan wurin da
A daidai kuma yana fi sai na fi kusa da shi, ai daidai ka gani.
Wanda zai taimaka
Ai ka gaya mutum daidai kawai.
Wurga ruwa. Eh, ba shi ne yadda za a yi ta wurga ruwa.
Yadda zai zama ko da wuta ko babu wuta.
Eh, ana amfani da wannan solar Shi wannan nan ne ya area solar can.
Ka dinga yi.
To amma daga nan wannan sabon tasha da yake hanyar Bajoga har ina zai kai duka?
Shi wannan daga nan ya ba shi ruwa zai serving tashan gaba ɗaya ne. Tashan as a whole yana da buƙatar ruwa. Babban waje ne sosai.
Yake ba ƙaramin wuri bane sosai.
Babban waje ne sosai.
To daga nan fa kamar sauran wurare fa?
Akwai Tumfure. Yawwa, akwai estate da suke kusa da mu duka.
Ok, nan duk waɗannan za a ba su. Duk abin da ke sabon tasha ka ai daga nan duk za su zanto wadatattu
Za su samu ruwa. Akwai kuma NTA shi ma booster station da za a yi, wanda shi ma zai fito around
Yanzu a kamar misali a wannan aikin ya kai kwana nawa kenan da fara shi? Ba da turanci za a gaya mana.
Eh, wannan
Architect.
Wannan aikin dai mun fara shi dai first of this month ne muka fara.
Nawa yau ga wata? Yau Yanzu 20 da, a'a, 20 kawai da Hausa za ka bada.
23rd, 23rd.
23.
Na mu da tuwon ɗinka. 23. Yau kwana 23 kenan da fara ruwa, da fara wannan aiki. Kamar an yi wannan abubuwa da yawa.
Daga site clearance da sauran
Ga wasu pipe can. Aka zo aka share.
Aka share, daga sharewa har zuwa dai wannan.
Amma kun manna kamar misali yadda yanayin wurin yake, ko ba ku da wani signboard a nan ko wani abu inda aka ɗan kafa allo haka na yadda zanen wurin yake?
Amma wancan ɗin ma nake ga.
Ok, za a kawo shi. Don mafi yawanci na san ana sa kamar wani allo ko yadda ga wurin yadda ake so a yi shi. Da wanne? Da mana da Hausa.
Site plan ɗin da yanda za ka gan shi.
Wanda za ka gan shi daga sama, daga gefe, duka dai.
To amma architect, na ga raba wurin biyu.
Da wannan duka.
Za mu sani, mu tabbatar da idan muna tsaye sai mun gama da nan. Wannan shine wuri kaza, wannan shi da wuri. Yanzu nan kamar an ce inda ake sake ruwa ne.
Basement.
Zai ba wancan tasha da ke, sannan kuma sai waɗannan wuraren. To, a hankali a hankali, wancan kuma kamar yadda aka faɗa, inda yake ba da wuta ne, ba lallai sai an yi amfani da gen ko ko wutan NEPA.
Ko wutan
Wani gu?
Wannan pipe ɗin Wannan daga ina aka ɗauko wannan pipe?
Sola za a sa kenan ko me?
Wannan A wannan mun yi amfani da shi ne saboda akwai pipe da za mu yi da shi, mun yi da shi, ga su nan a nan gurin.
Ko dama ana aka saka shi? Okay, na roba.
Wanda Na roba ɗin nan.
Ya ma kuna ganin na roba a nan ba zai iya samun matsala ba?
A ba zai samu matsala ba. Wannan starting point ne.
Okay, wannan kamar an gwada ne.
Yawa, an gwada ne.
Ba da proposed pipe ɗin da za a amfani da shi a wajen
Amma yanzu in muka zo dai mun san dai duk pipe da za a bayar dai bari fi ƙarfin wannan bai muka zo za mu iya saka su a cikin wannan ɗin ma.
Duk da wannan kun saka shi a temporary kamar?
Eh, temporary ne wannan. Don saboda za mu yi frame structure ɗin ne, idan muka zo ne za mu yi casting. To wajen yin casting
Amma wannan inda ake raba ruwan, ya yawan injin ɗin da zai ɗauke shi za a ma?
Eh, injin ɗin da yake ɗauke shi babban injin ne a gaskiya. Idan ana magana
Guda ɗaya ne kawai a saka?
A wannan injin ɗin, eh, pump house ɗin kenan.
Eh, to amma misali yanzu idan ya kasance ɗayan ya samu matsala, ya za a yi inda ake raba ruwan?
Shine wanda za a na pumping. Eh, guda uku ne dama akai. Eh, guda uku ne akai.
Automatic kuma yana ɗauka ba tare da wutar NEPA ba, kamar solar?
Eh, duka shi yasa aka yi generating da akwai solar, akwai kuma wutar NEPA, Akwai yawa, in case.
In case. Yadda ta kama dai. Jidadi kenan. Wanda na gani a Facebook yana cewa kamfanin ƙarami ne da sauransu. Kusa muka ce ya zanto wajibi dole za mu ta kawo waɗannan ayyuka a kowace ranar Juma'a da yardar Allah.
Insha Allah.
Za a ci gaba da haskaka wa mutane saboda 'yan propaganda.
Ai ma kuma ƙarin bayani akan Jidadu ƙarama ne ko ina, ko da misali zai je Yobe State, ya je Ministry of Water Resources ɗinsu na can, akwai Yobe State da Damaturu.
Damaturu.
Akwai the same project
da wannan yake yi. An yi ne ko za a yi?
An riga an yi.
Kuma wannan kamfanin Jidadun su suka yi shi?
Kuma Su suka yi shi.
Yaya girman sa yake da wannan?
Girman shi ya ma fi wannan girma, shi wanda aka yi a can Damaturu.
Masha Allah, masha Allah.
Inda za a je za a ga cewa lalle ba wai yanzu aka fara irin wannan aikin ko kuma
Insha Allah, wannan idan kuna da shi, tunda dai muna za mu karɓi lambobin ku, za ku dinga tura mana, mu ma kuna sa misali kamar yadda na wuri kaza ma ga waɗanda suka yi su Jidadu da sauransu. Saboda mutane su gaba da samun ƙarfin gudanar da abubuwan, kuma mu ci gaba da tallata su da yaɗa shi, da musan kamfanin ba na banza ba. Yanzu kamar shi wancan ana tono ne?
To, don wancan ana tono ne saboda overhead tank ne kusan 1000 cubic meter nauyinsa. To dole sai an masa ƙasa mai kyau don saboda ya riƙe wannan ruwan ba tare da an samu matsala ba. Don saboda wannan ruwan shi ne zai supply wa in daga unguwanni za a tura, kuma duk inda zai za a tura daga overhead tank za a yi tura shi ne da pressure.
Wanda zai zo da ƙarfi.
Yawa, wanda zai zo da ƙarfi da gafi jama'a.
Wannan inda ake tono zai kasance a kusa za a yi concrete ne da concrete da shi can za
A nan gurin za a yi rodi tukuna, a saka roduna, a sa siminti, a yi casting ɗin shi da kyau, sai a zo a tura. Akwai base base ɗin shi da za a yi. To akan wannan base za a ɗora
Base kamar na base ɗin da Hausa?
Eh, kamar wajen zaman shi kenan.
Yawa to.
Yawa, za a saka wajen zaman sa, sai a saka wayannan karafunan da suke supporting, da suke riƙe sa a sama.
Sai an binne dai wannan rami da aka
Eh, wannan duka yanzu abu ne za mu zo za a iya ƙara depth ɗin shi. Wannan ba wai ya fi ba. Za a zo akwai mutane kuma da za su zo su ƙara kankare, su ƙara gyara shi don saboda a samu level, saboda
Saboda ƙwarin wuri kuma ya kasance ya ɗauki shekara da shekaru ba tare da an samu matsala. Misali kana ganin wannan an binne ruwan da suka kai shekara nawa? Kamar Ok, yawwa, to abinda za
Shekara 100 kenan. Kaman to lita nawa kuma girman sa?
Ok, nan ɗin inda za a binne kuma za a amfani da roduna,
Da duwatsu da siminti da kankare da kuma.
Yanzu kana ganin kamar wannan zai kai yaushe haka misali?
Zuwa Aiki yana tafiya sosai.
Yadda na ga aikin yana tafiya sosai.
Wannan dai nan da wata 2 dai zuwa 3.
Kwana 60.
Kwana Da yardar Allah ya sa Allah.
Da yardar Allah. Wannan an To yanzu misali idan muka zo wani Juma'a za mu ga wannan wuri?
Wannan ka In kuka zo Juma'a za ku ƙara ganin progress of work. Allah ya ci gaba
Ya wuce. Insha Allah, saboda muna so za mu ci gaba da haskaka wa mutane kowane Juma'a da yardar Allah. Ina injiniya? Injiniya ya ce in muka je Damaturu. To na Damaturun ya fi wannan kenan.
Eh, Damaturu ya fi wannan shi ma.
Over 2000 cubes.
Wannan kuma 1000. Kai dai dai dai, to bari mu gudu, yayi yawa.
Wancan
Bari mu je Eh mana. Ɗan duniya. Daga sunan abu sun.
Wannan shi ne gidan wuta.
Power house.
Amma shi gidan wutan zai kasance da solar ko
A'a, generator ne za a sa.
Generator ne zalla.
Babba.
Eh, to ai a wancan wurin kun ce za ku yi.
Eh, wancan za mu sa solar. Wannan ne another alternative.
Okay, in case Bi ma'ana, misali ko Eh, Allah.
na generator. Saboda dai jama'a dai ba za su rasa ruwa a
Lalle, lalle Jidadu, Jidadu, Jidadu ne ke sosai.
Haka ne wallahi.
To, duk da mun san cewa duka ayyukan mai girma gwamna baya ayyukan je ka na yi ka.
Haka ne.
Kuma mun ji daɗi bisa yadda muka zo muka gudanar da ayyukan nan. Kuma dole za mu ci gaba da alfahari da ku, ga ku nan matasa. Shi ma Jidadun Allah ya saka masa alkhairi. Na ga yana tafiya da matasa 'yan uwanmu.
A, yana tafiya da Haka ne.
Na ga wannan abun ci gaba ne sosai. Babban abun ma ci gaban da jin daɗin. Sai da na ga matasa ne.
Kuma duk 'yan gari ne suke amfana. Haka ne, wannan haka ne.
Shi ne kullum shi burin shi mai girma gwamna ma.
Gaskiya.
Kamar wancan tasha ɗin. Salamu alaikum. Sannunku, sannunku. A insha Allah mutane za su haska musu ko rana kowace tuba. Za su ga yadda abubuwan ke gudana.
Muna da site inda muke ajiye kaya.
Ok, a can. Ok, can ɗaya ɓangaren kenan inda kuke tara kayayyakin ku.
Eh, kayayyakin pipes ɗin da.
Kuma tun da kuka fara aikin nan babu wani matsala da kuka samu?
A, ba wani challenge ba.
Da Allah ya sa kamar yadda kuka fara lafiya, ku ƙare shi lafiya. Ba matsala. Allah Ubangiji ya ba ku juriya da dauriya na gudanar da ayyuka ɗin. Shi ma Jidadu da ya taimaka ko kuma yake kan hoɓɓasa, Allah ya mar jagora duniya da lahira. Shi ma mai girma gwamna da ke kishin ƙasa, shi ma Allah Ubangiji ya mar jagora. Wancan shi ne site ɗin. Salamu alaikum. Ina gajiya? Ya ayyuka? Wannan ma duk ko gizau ne kenan. Ko dai da girgiza. Ko dai da girgiza. Injiniya, ina gajiya? Injiniya, ko gizau ne ko dai akwai girgiza? To, masha Allah. Yanzu wannan duk waɗannan abubuwan duk za ku binne su a ƙasa? Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Inuwa, inuwa, inuwa.
Amma kuna da dai masu tsaro sosai a nan?
A, muna da masu tsaro sosai. Muna da masu tsaro.
Wannan wurin naku ai jam. Masha Allah. Wannan site ɗin duk an yi shi saboda kawai ajiye kayan aiki. Kawai. Masha Allah. Musamman shi wannan saboda ajiye kayan aiki. Allah ya mana jagora.
Ana kan kawo kayan.
Shi iya abin da za a yi kenan a nan.
Za a ajiye kayan pipes ɗin da ga na irin pipes ɗin. Wannan kuma pipes ɗin a gaskiya ban zaci akwai gwamnati da ta taɓa amfani da irin shi ba.
Wannan ɗin?
Eh, dan pipes ne wanda ni ƙarfin su dai ba zan iya misaltawa ba.
To saboda kayan aiki, kun yi ayyuka da yawa irin wannan kenan.
A gaskiya, dan saboda yanzu pipes ne wannan kusan zan ce asalin dai pipes ne da na wannan upgraded pipes.
Na zamani.
Eh, na zamani, wanda shi na ɗaya tsatsa ba za ta buge shi ba, kuma ba zai fashe ba.
Injiniya, ba ku yi amfani da wannan pipe a Damaturu ba kenan?
A wannan pipe ɗin da shi aka yi amfani a can. Wannan sunan shi HDPE pipes, high density polyethylene pipes.
So duk yanda za a yi wannan.
Duk yanda za a yi wannan. Ba roba ba ne direct kamar PVC, sannan kuma ba ƙarfe ba ne steel. Ballantana a ce in ƙarfe ne watakila is liable to tsatsa ko wani abu.
ko
PVC is liable to Ya fashe.
Ka mana da Hausa.
PVC pipe zai iya yin saurin
Menene fashewa. PVC ɗin?
Shine normal robobin da ake wiring da shi.
Normal ɗin kamar Normal kamar ake
Na asalin wanda ake
Wanda kowa yake amfani da shi a gidansa.
Ruwa da kuma da sauransu.
Wanda kowa yake amfani
So amma wannan yanzu kaga ka duba kaurin shi.
Shi ne bambancin tsakanin wannan da ƙarfe kenan. Shi ƙarfe ana ganin tsatsa za ta
Yawwa, ana ganin tsatsa za ta iya kama sa, kuma a je in yayi tsatsa zai iya buɗewa.
Shi kuma wannan duk
To amma wannan babu wani wanda zai faɗa ma ga abun da zai iya, ga wata illar da za ta iya kawo ma nan da shekara 100 ko 200 ma. In ka binne shi a yadda ka binne shi haka za ka zo ka same shi.
To amma wannan an fara amfani da shi ya kai shekara nawa?
Eh to, ni dai a gaskiya wannan a wannan gwamnati kuma a wannan aikin na fara gani aka fara amfani da shi.
To Jidadu, kar ku so kanku da yawa, wato saboda state ɗinku ne?
Eh, gaskiya.
Za ku ce a nan aka fara aiki da shi Najeriya.
A gaskiya, ni dai a nan na fara ganin shi a gaskiya.
13.9 meter.
Masha Allah. Shi yasa a koda yaushe mu babban burin mu duk abin da aka samu duk kwangila ne.
Size size ne.
Idan aka ba wa ɗan gari, ɗan gida, zai iya ƙoƙarin shi ma ya ga ya shiga tarihi ko zai abu mai kyau, saboda ya san nan ƙasarsa ce, mahaifarsa ce. Duk wani ojoro da zai yi ba zai amfani Eh, gaskiya kam, gaskiya na ji daɗi kamar da kuka gaya min, 'yan gida ne.
Gaskiya kuma yana amfani da 'yan gida.
Kai, kuna yaba mai gidan nan.
A gaskiya.
Da ke mu ma muna gode mai gidanmu sosai, mai girma gwamna.
Kuma haka ake
Eh, a duk mai gidanmu ne.
Kaga irin waɗannan yanzu ba za mu yi da na sani ko mu ji haushi don an ba su kwangila ba.
Haka ne.
Tunda za su taimaki matasa.
Na farko sun ɗau na gida.
Kuma ga su nan duk matasan muka zo muka samu, irin su injiniya da su architect da ɗaya injiniyan duka.
Amma architect, site ɗin wancan da wancan ba ɗaya bane ba?
Ba ɗaya bane.
Okay.
Wa'annan su ne wanda za a ɗauke su daga booster zuwa booster.
Ga wani nan a cikin nan.
A wa'annan sun yi, gashi nan wannan.
The same size ne a
Same size ne da wancan.
Da wancan da za a aiki da shi.
Eh. Eh.
Ok, shi wannan inda za a saka
Akwai wanda za a ɗauka daga booster to booster. Akwai kuma wanda za a yi laying ɗinsu a
Eh, to amma kamar waɗannan mun ga sun yi ƙanana, yaushe za a tura ruwa da wannan har su kai wannan?
A zuwa gida, home services.
Okay.
Wannan akwai wanda za a kai su gida, wanda anguwanni anguwanni.
Ok, inda aka yi ayyukan wannan za a ɗauke su musamman, za a tafi da su wasu ɓangarori.
Eh, wannan na whole work ne.
Wancan ƙananan fa da kake
Eh, wancan ƙananan.
Duk su ne.
Su ne nan na cikin nan? Da su da wancan wanne ya fi girma?
Wannan ya fi girma.
Wannan ma ya fi
Wannan ya fi wancan girma na cikin nan. Haska mana wannan na cikin sosai da Allah. Saboda kar wani ya ɗauka.
A ga su ta ma ya gani.
Architect ya ce fa wannan za su kai shekara 100 ba kuma.
Ai sai fi mai labai na.
Sai ka zuga jin daɗi. Ko da yake injiniya ya ce mini wannan an yi biyu da wannan da wata.
Mu je ma ku ɗauka, akwai details akan kowane pipe, akwai bayanan da duk abun ya kunsa.
Eh, amma kar ka ringa mana kantin turanci.
Gashi nan to.
Yawwa to.
A yi su ne sai a gani. Wannan kamfanin da suke production ɗin shi
Wannan roba.
Pipe ɗin. So Ga nan girman shi.
Roba.
Eh, 25 times 22.7.
Yawwa. So gashi nan, produced for Jidadu Ventures Limited. Inuwa 4 plus 4, ruwa gida gida.
Musamman wannan aka yi?
Ni ban taɓa ganin irin shi ba.
An yi production ɗin shi on 26 July 2022 ƙarfe 7 na safe.
Inuwa gida gida ne wannan.
Ga barcode ma mutum yana so
Eh, za ka iya.
Zo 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 zo, daga nan.
Ya wani.
Daga nan. Wannan Jidadu kenan.
A wannan kamfanin da suke production.
To Wannan su ne mene ne?
Fanar Limited su suke
Ga nan wannan size ɗin pipe ɗin ne.
Wannan
250 by 22.7, eh.
Shine sai wannan 12 meters kuma tsayin shi.
Okay.
Yawa, so wannan duk wasu properties ne na shi pipe ɗin, shi yasa muka ce muku kusan wannan yanzu shine modern pipe da ake amfani da shi.
Jidadu.
Yawa, so an purposely an producing ɗin shi ne saboda wannan aiki. So wa gashi nan komai da komai.
To yanzu misali, yanzu wannan rubutun zai kai shekaru, yawan shekaru bai goge ba?
Eh, tabbas.
Kamar shekara 100 ɗin da wani lokaci.
Ai wannan rubutun, yallaɓai, ai kamar yanda dai zan maka
It's permanently there.
Wannan permanent, an riga da an yi sa ne a jikin wannan rubutun. Wannan rubutun
Musamman wannan, musamman na musamman ne.
Na musamman ne wannan pipe.
Direct.
Shi yasa ya ce ni ban taɓa ganin irin Eh.
Kamar China ko? China ko? A China aka je aka yi wannan abu?
A wannan ba.
A nan gida din?
A nan gida aka yi.
A nan gida Kano, amma ba na Kano.
Ok, da aka kawo su. Ok, sanda aka kawo su ne aka yi abu a nan.
Already daga can.
Ok, eh, can inda aka saya.
Daga kamfanin aka yi wannan.
Komi su suka yi wannan.
Ai yasa inda a nan gida aka yi da za mu ce muku ga time da zai iya gogewa, amma yanzu wannan ka gani yanzu ko ka wannan shi da ɗaya ba fenti ba ne kuma ba.
Inuwa 4 plus 4.
Inuwa 4 plus Ruwa gida gida.
Ruwa gida gida.
Ga backup ma.
Har da barcode ma ka kana iya barcode.
Yes.
Gida gida. Lallai Jidadu, lallai mu 'yan gata ne ke. Jidadu zai mana gatan da yawa kuma. Ga gida gida, ga Jidadu. Insha Allah Ubangiji ya mana jagora. Allah Ubangiji ya ba da ikon ƙarasawa. Allah Ubangiji ya sa inda aka fara lafiya a ƙare lafiya. Kuma Allah ya ƙara muku dauriya da juriya na ayyuka. Kuma muna godiya na musamman ga mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya bisa irin gudunmawa da yake bayarwa, kuma gudunmawa yana ba da ita a inda ya kamata a ce ya ba da ita. Kuma a ko da yaushe mu dama abin da muke alfahari da shi irin waɗannan abubuwa, a lokacin da muke kamfen ba mu ma hango su ba. Duk ba sa daga cikin abin da muke tunani za a yi. Kuma yanzu alhamdulillah, abin da ma ba ma tunanin, ba ma tsammani, ga shi an yi shi. Kuma inda ya kamata. Inda ya kamata kuma. To da haka mai girma gwamna, muna ƙara kira da babban murya, dukkan wasu ayyuka da ake so a bayar nan gaba da wanda ma kuma za a bayar a yanzu, duk muna so a tattara a ba wa Jidadu saboda abubuwan su ingantattu ne. Kuma ga matasa masu ƙarfi a jiki.
Kuma 'yan gari.
247.
Kuma 'yan gari.
Sai wannan, shi kuma wannan fa duk ɗaya ne da wannan ai ko?
Size ne kawai ya bambanta. Misali yanzu
Ma quality ɗin kayan duk ɗaya ne gaskiya. Kayan suna da kyau.
Eh, akwai wasu ƙanana ai. Wai, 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 wai.
Yanzu kamar daga nan zuwa Juma'a idan muka dawo za mu ga babu da dama a nan kenan.
Za ku ga ƙari.
Za mu ga ƙari.
Yanzu ana kawo.
Eh, 26 July.
Yanzu ne ake production ɗin. Ko yaushe kawowa.
Wannan ya ko an bari ma ba ɓarawon da zai ɗauka.
To ina wa zai siya ma?
To wa ma zai ɗauka?
Abin da babu shi.
Full option, full address ne.
Kaya ne wadda aka yi su da wannan.
Kuma bugu da ƙari an riga an yi abu ga rubutu, ga waye, ga date.
Kuma yadda rubutun nan bare goge ba.
Customize. So baka isa ma ka je ka sai da shi ba.
Ba zai ma yi ba, ai shi ma za ka iya fita da shi ba.
Gaskiya kuma wannan kwangila ce wanda za ta taɓa talakawa direct ba tare da
Ba a rayuwa ai sai da ruwa.
Yanzu kaga irin Tumfure dama mutanenmu da dama suna ƙin wurin saboda rashin ruwa.
Wannan duk wajen ajiye kaya ne. Inda kuka gani, da yardar Allah kuma za mu ringa kowane Juma'a za mu ringa haskaka muku domin ku ga yadda ayyuka suke tafiya. Kuma mun ga abubuwan ban mamaki da yawa. Ta wani ɓangaren kuma ba za mu yi mamaki ba in an ba waɗanda suke da kishin ƙasa. Still kuma shi ma mai girma gwamnan da yake a koda yaushe talaka ne a gaban shi, kuma ya zo ya ƙara ba wa shi kamfani da ke son sa, yake ƙaunarsa, kuma yake gani a koda yaushe shi ma ya taimaki al'umma, shi ne a gaban shi. To da yardar Allah za a fara kamar yadda aka fara lafiya, za a ƙare shi lafiya. Mu kuma Allah ya ba mu iko zuwa ɗauka kowane Juma'a. Allah ya sa kamar yadda muka gani nan gaba sai dai mu ba da tarihi mu ce wannan wuri shekara kaza ga yadda yake. Biiznillahi, da yardar Allah. Muna godiya na musamman. Injiniya to.
Thank you, sir.
Ga injiniya, ga architect, ga injiniya. Boko kenan.
Ga SA Public Communication. SSA.
Wannan fa duk wurin nan fa ba kwanakin baya fa ana bush clearing. Duk ta share filin da komai. Bai ma cika wata ba, yau kwana 23.
Tun 23.
Kuma aka yi wannan tafiya, aka yi wannan ayyuka masu ɗumbin yawa ɗin.
Aiki ne aka ba mai shi.
Daga nan kuma, daga nan kuma sai ina?
Aka jima ana so ana Tun da dama akwai pipes ɗin a ƙasa.
To amma injiniya, daga iya motor park ɗin wiring ɗin zai tsaya ko zai tsallaka har su FCE?
Dole zai tsallake eriyoyin.
Abun ai Ba a iya nan ba ne ai za a yi wannan ɗin.
Kuma za a ci gaba da yi.
Project ɗin?
Eh.
Ok, ba iya nan ba ne?
Yanda ake yin irin wannan, haka za a yi irin shi a NTA.
Ok.
Haka za a yi irin shi a
Za a yi ta expansion ɗinsa ne kenan.
Wurare daban-daban, so that wannan zai ɗauka daga nan ya kai nan, daga nan kuma wannan ya karɓa ya kai can, daga haka.
Yes, yes, I get you right. Wonderful. Yanzu dai Tumfure da ake ta matsalar ruwa,
Yawwa, yanzu ya zama
mai girma gwamna ya kawo ƙarshen issue kenan.
Har International Conference Center da duk har wayancan wuraren duk zai isa.
Masha Allah.
Kansu matsalar ruwa dai ta ƙare musu insha Allah.
Iznillah.
Masha Allah. 'Yan Tumfure ku ƙara haƙuri kaɗan. Ba ma al'ummar jihar Gombe ma gaba ɗaya.
Al'ummar jihar Gombe gaba
ɗaya. Gaba ɗaya insha Allah. Da yardar Allah. Gida gida bai zo da wasa ba.
Kowa ya shaida.
Allah ya sa. Allah ya mana jagora.
Ok, wannan abun overhead ɗin ne.
Ba normal irin wannan za a yi amfani da shi ba, balle a ce zai tsatsa kaya.
Ok, eh.
Wannan shi
Amma injiniya, na sama ne za ku yi ko na ƙasa?
Duka biyu za a yi.
Ok, duka biyu.
Za a yi a ƙasa, shi ake kira surface tank. Za a yi a sama, shi kuma overhead tank.
Ok, amma duk girman su zai zama ɗaya?
A'a, na ƙasa 1000 cubic meter zai ɗauka ruwa, na saman kuma rabin shi.
Ok, na saman rabin na ƙasa.
Na sama 500 meter cube, wannan na ƙasan kuma 1000.
Akan abin da yake yi wanda yake amfanar talaka direct.